Muna sake tabbatar da cewa dangantaka na ƙara tsami tsakanin wasu daga cikin jagoran jam'iyyar APC, lamarin da ke sake bayyana dalilin yunkurin da waɗansu 'ya'yan jam'iyyar suke yi da kuma na ɓangaren hamayya wajen ganin sun kai gwamnatin ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Shugaban jam'iyyar PDP sun ce janye ƙudurin ƙarin kuɗin man fetur da gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta yi wata sabuwar yaudara ce da ake yi wa al'ummar yankin Arewa don su sake baiwa gwamnatin dama ta zarce a zango na biyu. Amma dai sahihin zance ƙudurin yana nan ƙasa kuma sai an ƙara wancan kuɗi in ma mutane za su shirya wa lamarin su shirya. Yayin da masu hamayya a nan jihar Jigawa ke ƙara matsawa gwamnati da cin alwashin karɓar mulki a zaɓe na gaba. Guda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar na ganin muddin aka tafi a halin da PDP take tafiya yanzu, to kuwa ko da kansila ba za ta sake kafawa ba idan za a shekara 1000 a nan. Sauraron mu, assalamu alaikum. Hamar Aminu Umar Shuwaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yayin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke fuskantar rubdugu game da tara-tara daga gurin masu hamayyar cikin gida da kuma ta waje a wani shiri na tunkarar babban zaɓen 2027, shi kuwa gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana cewa duk masu wancan motsin kalubalantar gwamnatin Tinubu suna yi ne don neman mulki da biyan buƙatar kansu, ba wai gyaran makomar ƙasar suke yi wa ba. Gwamnan dai na kalubalantar waɗanda ke neman yi wa ƙudurin gwamnatin kafar ungulu ne biyo bayan irin kalamai da kuma shirye-shiryen da wasu 'yan siyasa suka fara yi, wadda wancan shiri ke fayyace burinsu shine kayar da gwamnatin a wancan zaɓe da ke tafi. A cewar Uba Sanin, babu guda daga cikin waɗancan mutane da ke da nagartar siyasar Tinubu. Kamar yadda cikin tarihin shugabanni a Najeriya babu wanda ya kwatanta abin da Tinubun yake wajen inganta ita wannan dimokuraɗiyya. Idan za a iya tunawa dai, a makon da ya gabata ne tsohon mataimakin shugaban ƙasa kana tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da kuma Peter Obi na Labour Party, sai tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da na Ekiti Kayode Fayemi, sai na Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da sauran 'yan siyasa suka yi wata haɗuwa ta musamman, kuma kowanne daga cikinsu ya soki lamirin salon tafiyar gwamnatin shugaban da ludayin sa ke kan dawo a halin yanzu. Sai dai a cikin wata hira da tashar talabijin ta TBC, gwamna Uba Sani ya bayyana zarge-zargen da waɗancan 'yan siyasa ke yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa a matsayin soki burutsu, domin a cewar sa mafi yawan masu haɗa kan buƙatar kai ce kawai ta haɗa su, ba wai neman mafitar fitar da ƙasar nan daga cikin ƙalubalen da take fama da shi ba. Daga cikin manyan matsalolin da masu suka ke sukan gwamnatin da ya bai wuce kan batun tsaro da tsadar rayuwar da ake fama da ita ba, wadda har ma ake alakanta shiga wancan yanayi da aka yi ta sanadin tsare-tsaren tattalin arzikin da gwamnatin ta bujuro da su. Sai kuma batun ƙudurin ƙarin kuɗin wutar lantarkin da gwamnatin tarayyar ke musawa bayan labarin ya kara da gari. Kwamarar Umar Ɗanjani guda ne cikin masu hamayya da gwamnatin APC na da ra'ayin koma me za a faɗa babban aikin gwamnatin APC a yau bai wuce mayar da hannun agogo baya ba kan ci gaban da ake maganar an samu.
Akwai jam'iyyar NEPU wanda ta yaƙi cin mutuncin talakawa da wulaƙanta talakawa. Abin da ya faru a yau ɗin nan shine mulkin da APC ta zo da shi ya yi daidai da wannan mulki da aka yi a baya na ɗan talaka bai isa ba. Duk wata doka babu maganar a ce shugaban ƙasa wato na demokuraɗiyya ne wanda yake amfani da yawun al'ummar ƙasa yake amfani, wannan ba haka ba ne. A da ki dusan da kai magana ma ka soki gwamnati to za a yi ƙoƙari duk yanda za a kama ka, to yanzu ma an dawo da irin wannan. Sannan na maganar da ka gani na maganar su ce sun ƙara ko sun rage, ina tabbatar ma da cewar dole sai sun yi ƙarin nan. Ai har yanzu lallaɓa 'yan arewa ake yi a matsayin su yi ganganci su ƙara zaɓen Tinubu a matsayin shugaban ƙasa 2027. Idan 'yan arewa suka kuskura suka sake ganganci Tinubu ya koma shugaban ƙasa 2027, ina tabbatar maka da cewar duk gidajen mu, duka gidajen jama'a gaba ɗaya kusan sai ya koma kango, kowa sai ya gudu ya tafi cirani. Yanzu gashi nan Matasanmu gaba ɗaya kusa kullum ka je tashar motoci ka ga yadda mutane ke ta tafiya. Wasu suna cewa Libya za su tafi a ƙafa, wasu su yi ar ko ina tun ana zuwa a ƙura a Najeriya ma a je kudu, yanzu an fara neman ƙasashen waje ma a nemi ta inda za a yi aje a shiga, kowa yana ta kansa. To wannan kenan, wai a matsayin ma suna sa ran cewar su bari su lallaba al'umma su koma 2027.
Kwamarar Umar Ɗanjani, jigo a jam'iyyar PDP jihar Jigawa kenan. Bauga iya masu hamayya ne yake ganin lamarin nan sai an gyara zama ba, la'akari da kalaman matasan da ke tsinkaye game da abubuwan da ke faruwa, irin su matashi Mukutar Abdullahi, bisa wasu tsare-tsare da ya ce ya nazarta tun daga matakin gwamnatin tarayya zuwa jihar Jigawa.
Wato ta wani mawaƙi da yake cewa ƙasar nan sai an sake zama, to fa na yadda ni ma gaskiya, kuma duk wani mai hankali ma ya kamata ya fara wannan tunanin cewa ya kamata a sake zama. Ban manta ba, ɗan tsakanin nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi iyaka ƙoƙarinsa wajen ganin ya sauya dokar haraji kwaskwarima saboda ta dace da ra'ayinsu na ƙara haɓaka tattalin arzikin kudancin Najeriya, musamman jihar da ya fito, jihar Lagos da kuma jihar Rivers, wadda dama an sani sun riga sun yi fintinkau. Ko an ba su kuɗi daga tarayya ko ba ba su ba, su suna iya gudanar da al'amuransu na cikin gida. A wannan yanayin ne kuma fa mu gwamnoninmu maimakon su fara tunanin ya za a yi su samar da kuɗaɗen shiga wa jihohinsu, me za su yi na bunƙasa tattalin arzikin jihohin nasu, suke kwasar irin waɗancan kuɗaɗe da suke karɓowa daga tarayya suna gudanar da wani abu da ba shi kenan ba. Ga misali, a jihar Jigawa nan gwamnatin jihar ta amince za ta kashe kuɗi sama da naira miliyan 4,000 saboda ta yi ciyarwar azumi, wanda lallai ba wanda yake yin inkari cewa ciyarwa wani abu ne mai falala, wani abu ne mai lada, amma shi aka fi buƙata a halin da ake ciki? Abin da ake buƙata shine a ƙarfafa tattalin arziki, a samar da hanyoyin da rayuwar 'yan ƙasa za ta yi sauƙi, rayuwar mutumin Jigawa za ta yi sauƙi, ta yadda zai iya zuwa da kansa ma ya sai kayan abincinsa da kansa ya dafa. Dama abin da ake tsammani daga kowace gwamnati kenan. A samar da hanyoyin da mutane za su samu sauƙin rayuwa ta yadda za su iya cin abincinsu da kansu. Muna da waɗansu matasa da suke da watakil ƙwarewa ta ƙera wani abu. Me yasa ba za a gayyato irin waɗannan matasa ba a haɓaka abin da suke da shi? Wannan zai sa su gayyato su ma wasu matasan da ba su da aikin yi a ƙarƙashin su. Sai ga cikin ƙanƙanin lokaci jihar ta yi nisa wajen ƙera abu kaza. Misali, a samu wasu ɓangarori muhimmai guda uku a ce su za a kalla. Kawai a yi ta ƙera su tun ba sa yin kyau har su fara kyau, har su fara karɓuwa ma a duniya. Yanzu a wannan lokacin da ake ciki fa, ta jihar Lagos warewa su kuɗi ta yi, tana so ta samar da wutar lantarki. Ga abu can da za a yi mai muhimmanci, nan kuma kun zo za a kuɗin da za ta kashe a samar da wannan bai kai wannan kuɗin da za a kashe wajen ciyar da mutane ba.
Daga layin 'yan siyasa kuwa, masu hamayya da gwamnatin APC irin su Yahaya Harka muka jiyo na tsokaci game da yadda ya ce ana yaudarar mata da sunan ba su tallafi.
Babu abin da wannan jam'iyyar take samarwa mutane illa koma baya. Yau idan ka kalli irin abubuwan da ake yi, musamman akan abin da ya shafi wannan magana da ake ta cewa ana tallafawa mutane na local government, wanda mu abin da muka bibiya ba haka ya kamata ba. Yau ya kamata a ce a zo ake wahalar da matan mutane, ya kamata a zo a ce ake wahalar da talakawan jihar Jigawa. Yau idan mace ta zo ta tsaya take duba sunanta, ina mai tabbatar maka za ka ga mata bila adadin a local government ko a guraren da aka kafe wannan list.
Amma abu ne na mataki fa ya harka za a iya cewa matakai ne fa.
Amma abin tunanin ko abin mamaki shine za ka ga mata sun wuni tir suna duban sunansu, ba su yi abinci ba, ba su yi salloli ba, he sun ga sunan ma idan sun je kwamfuta in an duba a ce babu sunansu. Wannan shine tallafi ko a'a wahalar da mata? Mu abin da muke magana shine har kullum muna ci gaba da gaya wa mutane jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce ya kamata mutum tun wuri ya yi tunanin yadda zai kawo ta. Yau duk wasu zantuka da ake yi ko maganganu da ake yi na cewa wannan gwamnan yana aiki a jihar Jigawa ko kuma yana ƙoƙarin yin aiki, yanzu ka ɗauki hanyar nan da ta hau garo, ina mai tabbatar maka tun da ake zancen za a yi ta, kullun sare mainoni ake yi, kullun tone wannan falafalan ake yi, amma abin ya ki karewa. Duk da mutane suna amfanar inuwar, an zo an sare bishiyoyin.
Amma ba shirye-shirye ba ne na yin aikin?
Maganar ita ce mu abin da muke so mu ga an zo an fara aikin, har yanzu babu katafila ko ɗaya wacce ta zo za ta nuna wa mutane cewa aikin za a yi.
Yahaya Harka daga jam'iyyar PDP kenan. Wanda shi ma na Maliya mai nama murnar karuwar da ya ce sun samu ya zo tsokaci a kai. Wanda har ma yake cin alwashin ta sanadin waccan karuwa da suka samu jam'iyyar PDP za ta zamo mai nasara a babban zaɓen da ke tafi.
Yanzu in ka duba mai girma Osaman Dutse kuma ɗan iyan Dutse, yau daga shigowarsa jam'iyyar PDP ta sake ƙarin ƙarfi kuma ta sake motsawa. Idan ka duba mai girma Barayan Dutse, yau iya jam'iyyar PDP, Allah cikin ikonsa sun zo ne saboda sun ga halin da talakan Najeriya ya faɗa da talakan jihar Jigawa da talakan Jigawa Santar.
Amma wani zai ce na Maliya yanzu tunda sun shigo jam'iyya, ai a dama za a tsammaci gudunmawa da irin waɗannan abubuwan da kake magana.
Wa'annan mutane mutane jajirtattu kuma mutane ne manyan mutane wanda yake Jigawa tana alfahari da su, Dutse tana alfahari da su, Najeriya ma tana alfahari da su saboda ginshiƙan mutane ne. Kuma akwai babban zaki, shi ma iya nan iya shiri zai zo jam'iyyar PDP, Sulemani na Binnika, shi ma iya nan, wannan babban jarumi ne.
Amma wani zai ce kuna fuskantar ƙalubale 'yan jam'iyyar kuna sukan ku, anya wani zai yarda da kalamanka?
Ai jam'iyyar PDP ko kai mata suka su jam'iyya ce mai alkari, jam'iyya ce wacce take buƙatar ci gaban talaka. Don haka sara da sassaƙa baya hana ganji toho. PDP za ta kafa gwamnati a Najeriya da ƙasa da jihar Jigawa.
Na Maliya mai nama daga jam'iyyar PDP kenan. To sai abin da sha'ani irin na siyasa, yayin da magoya bayan jam'iyyar PDP ke waɗannan kalamai na suka a cikin jam'iyyar da mun jiyo Kwamar Abubakar Suleiman na mai cewa muddin jam'iyyar PDP ta ci gaba da tafiya a irin wannan yanayi da ake yanzu, to fa ko da kansila ba za ta kafa ba, ko da za a shekara 1000 a nan gaba.
Na zaizayar magoya baya ba a ga komai ba matuƙar ba a ɗauki mataki ba. Ba don komai ba, Aminu Umar Shuwajo, jam'iyyar PDP a Jigawa a yanzu ta zama one man say. Jam'iyyar PDP a jihar Jigawa tana da magoya baya sama da mutum miliyan 2. Babu yadda za a ce ka tara mutane miliyan 2 masu tunani, masu ilimi da shekaru da gogewa ta siyasa da mu'amala, ka ce dukkan su tunanin su ba tunani ba ne. Aminu Umar Shuwajo, matuƙar ba a ɗauki mataki ba na cikin gaggawa, so daga yanzu zuwa shekarar 2027 Allah ne ya san iya asarar 'ya'yanta da za ta jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. Ba don komai saboda irin wannan riƙon sakai na kashi da aka yi mata. Tun bayan faɗuwar mu zaɓe 2023 da ya gabata, abin da ya kamata a yi a jam'iyyar PDP shine a zo a zauna a ga cewa me abin da muka samu na matsaloli, me abin da muka samu nasarori, don a samu a ɗinke kafin a tunkari zaɓen 2027. Aminu Umar Shuwajo, akwai kwamiti da uwar jam'iyya ta turo daga Abuja, wanda kwamitin nan su sun zaga lokal gama 27 ta jihar Jigawa, sun bincika abubuwa na matsaloli da ake tunanin cewa an samu a zaɓen da ya gabata. Aminu Umar Shuwajo, sun ba da report, har yanzu uwar jam'iyyar PDP ta jihar Jigawa ta kasa ta sa hannu akan wannan rahoton dan a miƙa uwar jam'iyya a gane ina matsalolin suke dan a zo a gyara. Ba don komai saboda idan an miƙa wannan rahoton din ana ganin cewa wani mutum abin zai shafe shi domin akwai sakacinsa. Aminu Umar Shuwajo, an ɗauko abubuwa da dama a jam'iyyar PDP wanda ana ganin cewa kamar za a yi nasara. Babu wani mutum da ya isa ko wasu mutane da suka isa ku zo ku kare jam'iyyar ku a jikin wata jam'iyya, ko kuma ku dinga tunanin cewa wani ne zai baku. Ba wanda zai rusa gidansa don ya zo ya gina naka.
Kwamar Abubakar Suleiman daga jam'iyyar PDP kenan. Daga batun larurar da ke damun jam'iyyar PDP jihar Jigawa sai mu liƙa ƙungiyar nan ta matasan bakin jeji da ke fafutukar samun ci gaban yankin su. Kamar yadda a yau ma muka jiyo Alhaji bakin jejin na wata magana ga waɗanda suka zaɓa kuma suke nuna musu halin ko in kula.
Ganin yadda zaɓaɓɓunmu ke mana alƙawura ba tare da cika wannan alƙawari da suke mana ba, muke ƙara tabbatar musu da cewa ranar gobe siyasa za su girbi abin da suka shuka. Domin in kai mana mu baka takardarka a hannun dama, in ba kai mana ba a hannun hagu za mu baka takardarka. Da wannan muke ƙara jaddada aniyar mu ta girmanka akwatinka. A wannan gari namu ne na Bakin Jeji aka samu wani bawan Allah ɗan jam'iyyar PDP, inna wannan bawan Allah ya auri geronsa kwano 7 da mansa kwalba da 'yan lemo ya kai domin a yi wa mahaifiyar mai girma gwamna da babban ɗansa addu'a. Ganin yadda mai girma gwamna yake fama da ayyuka a ƙaramar hukumar Dutse da Majigawa baki ɗaya, kuma irin ku muke so, irin ku muke so masu kishi a garin Bakin Jeji. Sannan muna kira ga masu hannu da shuni na garin Bakin Jeji, rijiyar mu da wata baiwar Allah ta tona mana a makabartar garin Bakin Jeji tana fuskantar wasa da yara suke yi a wurin da kuma dabbobi. Wannan rijiya muna da buƙatar a yi mata murfi. Sannan na ji raɗe-raɗin wasu manya-manya a jam'iyyar APC garin Bakin Jeji za su fita, za su koma wata jam'iyyar. Ni na san in dai waɗannan mutane suka fita daga jam'iyyar APC, to fa APC garin Bakin Jeji sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhajiji bakin jeji kenan. Yanzu kuwa sai mu leƙa yankin Jigawa ta arewa maso yamma don ɗauko kalaman jin daɗin da Yakubu Muhammad Giredi yake tafe da shi game da canzawa sanatan yankin su Babangida Hussaini Walin Kazaure kwamitin da yake jagoranta daga na gyaran hanyoyi zuwa hukumar lura da ci gaban yankin arewa.
Bayan dogon lokaci ana wakilcin al'umma, ana hidimta musu, ana kai kawo da dukkanin abin da ya kamata na bibiyar matsalolin talaka a faɗin Jigawa Northwest da kula da al'umma da tallafinsu a ɓangarorin lafiya, harkar ilimi, harkar wato sadarwa da sauran abubuwa na al'umma na more rayuwa. A Distinguished Senator Alhaji Dr. Babangida Hussein Walin Kazaure ya sami kwamiti wanda ya lullunka na da a amfani, wato shine kwamitin wato Northwest Development, a matsayinsa na chairman na kwamitin wannan hukuma din. Wannan abu ne da zaka jinjinawa mai girma sanatan Jigawa Northwest Alhaji Dr. Babangida Hussein Walin Kazaure. To dama dai duk lokacin da ka kudurce alkhairi zaka ga alkhairi, duk lokacin da ka kuduri akasinsa shi zaka gani. Saboda haka wannan abu ne da bamu taɓa yin mamaki ba a kowace dama, kuma ya samu dama da zai miƙe kafa ya bada gudunmawarsa a dukkanin sassan jihohin da suke arewacin ƙasar nan baki ɗaya. Saboda haka Babangida Hussein Walin Kazaure muna munna ƙwarai da gaske.
Yakubu Muhammad Giredi daga jam'iyyar APC kenan. Shi kuwa dattijo Abdullahi Kumi daga mazaɓar Katangan ƙaramar hukumar Kiyawa, jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya zo yabawa kan ayyukan more rayuwar da ya ce suna amfana, har ma da ɓangaren shugabancin ƙaramar hukumar da ya fito.
Godiya akan abin da gwamna ke a wannan emirate guda biyar gaba ɗaya, saboda duk gunda muka zauna da sojojin baka za ka ji ana cewa ga gunda ya hanya, ga gunda ya yi kaza kaza, duk kwamishinoninsa ga su nan aikace aikace ta ko ina, kuɗin ma sai ka rasa ma a ina ake samun su. Barewa ba za ta gudu ɗan ta ya rarrafe ba. Muna da ciyaman ɗin Kyawa wanda yake shi mutum ne mai hangen nesa. Tun daga kwanansa 25 da rantsarwa ya tara kansulolinsa gaba ɗaya, ya ce su zo mazaɓinsu. Idan suka zauna kuma kowanne akwatu ya je ya tsaro masa aiki guda uku sabo, uku tsoho. Nan take aka kira mu, muka zauna, muka kuma kira shugabannin akwatuna, aka tabbatar musu su je su fito da wannan. Su ma suka je su lungunsu da kurɗinsu, gindin akwatinsu, suka zauna suka fito da wayannan ayyuka. Shi ciyaman yana nan yana ta yin su da tsohon da sabon. Abu ɗaya shine katanga dai cikin gari tabbaci hakika akwai akwatuna guda huɗu, kuma kuwa kan duk wannan akwatuna da ruwa da wuta da komai, amma zagiyar ta akwatuna tara babu wuta. Ko da irin sola solan nan muka samu aka kakkai wa'annan akwatuna, lallai za a samu gun da za a dinga karatu, za a samu gun da za a dinga hira, za a samu kuma tsaro.
Dattijo Abdullahi Kumi daga ƙaramar hukumar Kiyawa kenan. Daga wannan sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar ta kai ta jihar Kano don ɗauko kalaman Abubakar Dawaye Kacakwa na jam'iyyar NNPP da ke cewa ba su yi zaɓen tumin dare ba a kujerar sanatan yankin Kano ta Kudu da suka zaɓa.
Kaga dai kamar yadda muke magana akan shi distinguished senator Kawu Sumaila, muke cewa a zaɓe shi, wancan sanatan bai mana komai ba. Yau gashi an zaɓa, kuma gashi abin da muke so, wannan situation ɗin da ya zo, gashi kawun nan ya zo yana ta gina jama'a. Dama wannan siyasa ta gina ɗan adam ce.
Ko dai an gina ka ne kai mara?
Dai alhamdulillah, ko an gina ni ko ba gina ni ba, an gina jama'a. Kawun nan ya zo ya yi empowerment, ya ba da motoci sau biyar, ya bi empowerment na mota 30 30, mashin 30 30. Yanzu ina gaya maka shi waje ya je ya ɗirka wani asibiti, wani asibitin ko a London ya yi shi, illa iyaka kenan sama da ƙasa, asibiti gado 40. Shugaban ƙaramar hukumar mu Alai Mutari Ibrahim Faruruwa, ina gaya maka shi ma yana gina ɗan adam kamar yadda muka faɗa za su gina ɗan adam. Mu mutum idan yayi kasan za mu faɗa, in bai yi ba za mu faɗa. Wannan ciyaman ɗin namu, ka je ka ga yadda yake tallafa al'umma. Baka da lafiya kalau kake, ya baka kuɗi, makaranta ya taimake. Kuma duk da mun san har yanzu ita gwamnatin jiha bata fara sa wa ciyamomin nan wani abu ba, amma suna wannan. Idan ka ɗauko kwamishinan mu Alai Hamza Safiyanu Kacako, yanzu idan ka zo garin Kacako, ko da wuta ko ba wuta, ba za ka iya gane babu ne, saboda ya kyautata mu da sololi, dukkan mazaɓu ya sa sola.
Abubakar Dawai daga jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar ta kai ɗin jihar Kano kenan. Yanzu kuwa sai mu je ga kalaman Abdulmalik daga ƙaramar hukumar Kiyawa ta nan jihar Jigawa da ke tsokaci kan irin tallafin dogaro da kan da ya ce gwamnatin jihar Jigawa na bayarwa. Baya ga shi ma ɗan majalisar su na jiha Honorable Yahaya Muhammad bisa jibantar lamar da ya ce yana yi.
Abin da gwamna Dan Modi yake yi, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, saboda ba mu taɓa samun gwamnan da yake tafiya da harkar matasa irin gwamna Dan Modi ba. Sannan ya kamo hannun matashi, yake son kuma ya matashi ya tsaya da kafofinsa kamar gwamna Dan Modi ba. Ba abin da zamu ce masa sai dai Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kamar harkar tallafi ko harkar empowerment da mai girma gwamna yake a harkar matasa, ai ba wannan ne farko kuma ba wannan ne ƙarshe ba. Yana ta yi, yana ta yi, kuma ya ɗau alƙawarin bare daina ba har illa masha Allah.
Amma kana kamar kana ƙoƙarin cewar Akwai buƙata a ƙara ruɓanya adadin waɗanda ya kamata su ci gajiyar shirin?
Ko da rake zan je in sayar, in aka ɗauki ₦50,000 aka bani, ita siyasa ta gaji alheri. Sannan kuma ina miƙa godiya ta ga sadaukin ɗan majalisar mu Honorable Yahaya Muhammad Maliya. Mutumin nan rai da rai yana ta fama da harkar al'ummar ƙaramar hukumar Kiyawa.
Abdulmalik na jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Kiyawa kenan. Daga wannan sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu, yankin da Ali Usama ya fito, har ma yake yabawa wani mutum guda da ya fito daga yankinsa. Har ma yake yabawa wani mutum guda da ya fito daga yankinsa bisa jajircewa da kuma tallafi ga rayuwar al'umma da yake bayarwa.
Wannan bawan Allah a karamar hukumar Birnin Kudu, Sula Dawo ne ya sa mana sola, Sula Dawo ya mana titina, Sula Dawo ya yi taimako ɓangaren lafiya, Sula Dawo ya yi taimako ɓangaren ilimi, Sula Dawo ya yi taimako ɓangaren tallafa mutane da jari, Sula Dawo ya tallafa wa mutane a ƙananan matsaloli da manya-manyan matsaloli. Kuma bayan haka mai girma Sula Dawo yanzu ya zo ya mana ɗungurin uwaddu, ya zo ya gwangwaje mai girma hakimin Birnin Kudu da mota da ba ta gaza naira miliyan 40 ba. Sula Dawo, Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan kuma muna so mu sanar da kai Sula Dawo, albihir muke maka, yan karamar hukumar Birnin Kudu direbobi sun ba da mota ƙwaya 20, sun ce a sa hotonka a baya a gilas, ba don ko saboda irin abin da kake wa Birnin Kudu. Saboda haka mai girma Sula Dawo sun ce a gaya maka ka fito takara tsakanin Birnin Kudu da Boji, ba don koyo ba saboda ka ƙwace ma hannun yan sari. Wannan tsarin da ake yi na mulkin mallaka wallahi tallahi ya ishe mu. Mai girma Sula Dawo, muna buƙatar wannan abin umarni ne, ba wai yawarar ka ake nema ba. Sannan ka sani ba wai lalle jam'iyyar wata kala daban ba, duk wata ga dama shiga al'ummar za su bi ka. Na san wani zai ce a gidanku za a kare. Eh, mai girma Faruku Adamu Aliyu shine mutumin da ya zo ya tafkeken kamfani a karamar hukumar Birnin Kudu. A kamfaninsa akwai wanda ake biyan albashi naira 250,000. Ina so in miƙa godiya ga bawan Allah nan wanda ake cewa Suleiman Bakin Jeji.
Ali Usama daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Har yanzu daga karamar hukumar ta Birnin Kudu, inda za mu ɗauko kalaman Ado Masaya daga ƙungiyar masu buƙata ta musamman wadda yake yaba wa gwamnan matasa SA Bashir Ibrahim Mango bisa wani tallafi da yake faɗa da bakinsa.
Mai girma gwamnan matasa Bashir Mango, wanda yake kula da mu na kasassu, yadda yake abin da yake yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ina miƙa gaisuwa ta ga mai girma gwamna, rashin da aka yi masa da ɗansa da gyatumarsa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mai girma gwamna, a taya riko ga wannan bawan Allah, shine yake kula da mu na kasassu irin su muka rasa, domin shine mai kula ya riƙe maka gaba ɗaya local government ɗin nan. Saboda haka dan Allah ƙara masa mahimmanci da martaba a tare da kai mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi ma. Kai ma mai girma gwamna, Allah ya ƙara dafa ma akan abin da kake masa yake wa jama'a. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci.
Ado Masaya daga ƙungiyar masu buƙata ta musamman a karamar hukumar Birnin Kudu kenan. Har yanzu daga karamar hukumar Birnin Kudu mun karɓi bakuncin matashi Ahmad Jakada da ke yabawa SA Adamu Mai Dabino Babaldu bisa tallafin da ya ce shi ma yana bayarwa.
Ba ma al'ummar gari ba, almajirai ma taimakon su yake, abinci. Wannan mutumi ya kamata mai girma gwamna irin mata a riƙa ja a jiki a riƙe su, domin su ne waɗanda suke riƙe masa mutane, suke riƙe masa jam'iyyar APC. Dama shi mai girma gwamna ba ya ba da mukami ne in ya baka ya baka ne kai kaɗai ba, ya baka ne ka taimaki al'umma da mutanen da suke jam'iyyar APC. Adabino Babaldu ba ma a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba, a Jigawa yana riƙe da matasa, yana wa matasa empowerment, yana kula da mata, harkar rashin lafiya a Mai Dabino Babaldu yana taimakawa, harka ta karatu. Ni nan da ka ganni Basiru, na kai matasa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an taimake su a harkar ilimi. Wannan muke kira da mai girma gwamna a riƙe wannan bawan Allah da yake riƙe al'umma a jam'iyyar APC.
Ahmad Jakada daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Yanzu kuwa sai ƙungiyar nan ta dillalan filaye da gidaje ta jihar Jigawa da shugabanta Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ke samun yabo daga bakin Darma.
Mutum ne ɗan kishin ƙasa, mutumin kirki, dattijan arziki. Kaga ya tsaya tsayin daka yana kira ga al'umma da masu siyan filaye na jihar Jigawa a tsaya tsayin daka a yi gaskiya, sannan harkar dillanci a tsaftace ta don wasu fasa gurbi da suke shigowa. Kaga dillalan jihar Jigawa sun samu uba zakakuri ko mai taimakon mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Moɗi, mutum da yake yi da aljihunsa. Kullum ka je ofis ɗinsa cikin taimakawa mutane ake da marayu da iyayen yara.
Yara maza da mata, al'ummar jihar Jigawa lallai sun samu tsakakuri dan tsayin daka kuma ɗan siyasa mutumin kirki. Dole ne muke ƙara gode shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa yadda muka kai masa labarin Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, ya nuna cewa zai zauna da shi, zai tabbatar da cewa an yi wa al'umma abin da ya ce. Yanzu haka shi Suleiman Ibrahim Bakin Jeji siyasarsa ta zama ta ƙasa baki ɗaya. Su dillalan da suka zaɓi Suleiman Ibrahim Bakin Jeji sun yadda zai iya, al'umma ta yadda zai iya. Shi yasa muke ƙara kira da mai girma gwamna, ka ɗauki wata katafariyar kujera ka bashi, yadda yake tiritiri da marayu da mutane. Tsarin jam'iyyar APC daga faɗin tarayyar Najeriya ta hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje, abin da ake yi kenan. Yanzu haka an tabbatar da cewa za a kaddamar da wani kwamiti a jihar Kano na irin waɗannan mutanen wanda suka damu da harkar al'umma, waɗanda ba su da mukami a gwamnati amma suna kishin 'ya'yan jam'iyyar APC da talakan ma Najeriya.
Makarkari da kalaman Nasiru Laraba na jam'iyyar PDP wadda yake yi wa gwamnatin jihar Jigawa hannunka mai sanda. Sakamakon wani bakon lamari mai kama da tunkuɗa kaji kwashe kwai da ake neman yi wa al'ummar anguwar Jigawar tsada, kamar da za ku ji daga bakinsa.
Akwai buƙatar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Umar Namadi Danmo ya bincika yadda ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Jigawa ta je ta unguwar Jigawa Tsada, yadda aka yi maganar gonakinsu. Domin idan ka kalli abubuwan, Nura, abubuwa ne waɗanda suke da takaici. Ko a addinin Musulunci haramun ne ka tashi mutum ko ka karɓi kayan mutum da ƙarfi baka musanya masa ba kuma baka nema masa makoma mai kyau.
Ka bincika ka ji akwai abin da ya faru?
Kwarai da gaske. A tsarin da ita kanta hukumar ƙasa da safiyo yadda muka san tana yin sa a baya a kuma kowace gwamnati, tun daga zamanin gwamnatin Saminu zuwa gwamnatin Sule Lamido zuwa gwamnatin Badaru Abubakar zuwa kan wannan gwamnatin ma, akwai guraren da an karɓa, an yanka fulotai, an yi compensating ɗin mutanen.
Wai aiki za a yi ko me za a yi da aka karɓa?
Ko me za a yi, babu dalili, ba daidai ba ne, babu nau'in adalci a karɓi kayan wani a bewa wani, shi kuma wanda aka karɓa ɗin na farko ba a yi masa biya na adalci ba. Na biyu, yadda ake yi a tsari a ɗauki filoti, in filoti aka yanka a gurin shi ma a bashi, ba a bashi ba.
Wai Laraba ya kai kuka hukumar da abin ya rata a kanta?
Shi ne ai wannan kukan gara a basu shi a buɗe ma'aikatar ƙasa.
Nasiru Laraba daga jam'iyyar PDP kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sani da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.